Assalamu alaikum. A yau ba tare da wani ɓata lokaci ba za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa mu ta Barcelona ta samu tayin wasu ƙungiyoyi akan ɗan wasa Raphinha da ya kai kusan euro miliyan 70 akan teburi. Kana kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafan tana zawarcin ɗan wasa Rabiot, wanda kwantaragin shi zai ƙare tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen kakar wasa ta bana. Duk a cikin shirin namu na yau idan ka tsaya ka kalla har ƙarshe. Amma kuma za mu fara muku da 'yan wasan da suka dawo daga rauni.
Wasu manyan 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna shirin komawa bakin aiki a ƙarshen mako mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Tabbas a halin yanzu Barca tana shirin tunkarar gasar La Liga, inda take shirin ta ga ta hau sama bayan nasarar da suka yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves. Barcelona za ta yi maraba da fafatawar za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada. Xavi da kuma sauran daraktan wasanni sun tabbatar da cewa maki 3 na iya tabbatar da wani muhimmin abu a ƙoƙarin su na farautar Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona wanda suke saman teburi a gasar Spaniya. A halin yanzu dai, kamar yadda wani rahoto daga Diario Sport ya wallafa cewa mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen da kuma ɗan wasa Raphinha da Sergi Roberto ana sa ran za su kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da za su fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada a ranar Lahadi. Dukkaninsu Marc Andre ter Stegen da kuma ɗan wasa Raphinha ba shakka sun kasance na dogon lokaci. Ba su kasance samuwa ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tun watan Disamba, a bisa ɗaya yana fama da matsalar baya, ɗaya kuma yana fama da matsalar cinya. A halin yanzu da kaftin ɗin Blaugrana, wato ɗan wasa Sergi Roberto, kwanan nan ya samu matsalar Achilles a ɗaukan horo, amma kuma a halin yanzu dukkanin su ukun sun sake haɗuwa da sauran takwarorinsu cikin cikakken horo, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas a shirye suke kuma suna da damar su kasance a cikin filin wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa mu ta Barcelona ta samu tayin maƙudan kuɗi akan ɗan wasan Raphinha ta hanyar gasar Premier. A cewar gidan jarida Diario Sport, wanda a yau ya bada haske game da lamarin da yake faruwa a bayan gefe a babban birnin Catalonia, wato Barcelona. Tabbas sanin kowa ne cewa masu iko da Barcelona suna la'akari da siyar da ɗan wasa Raphinha a bazara mai zuwa. Wannan ra'ayin na zuwa ne saboda tsananin buƙatan kulob ɗin na neman sabbin kuɗi da kuma an bayyanar da ɗan wasa Lamine Yamal a cikin tawagar Xavi ɗin. Bi da bi, ko da yake ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin, wato Raphinha, yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ana kallon Barca a matsayin mai son tattaunawa game da ficewar ɗan wasa Raphinha. Kamar yadda gidan jarida Sport ta ambata cewa Deco da ƙungiyar canjin wuri na Catalonia suna da tayin da ya kai euro miliyan 70 akan teburi domin siyan ɗan wasa Raphinha. An ce tayin da ake magana a kai ya zo ne ta hanyar ƙungiyar gasar Premier, wato Tottenham Hotspur. Kuma ba wai iya Tottenham bane kawai suke sha'awan ɗan wasan, har ma da wata babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta England, wato Liverpool. Ita ma tana son tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Leeds United ɗin. Wannan labarin ya zo ne daga Liverpool a daidai lokacin da aka bayyana wanda zai mai gurbin ɗan wasa Mohamed Salah, wanda an bayyana cewa za a iya tsintansa domin ya koma buga wasar Saudi Pro League da ke ƙasar Saudiya a wannan bazarar sakamakon tafiyan kocinsa Jurgen Klopp, wanda hakan ake tunanin Salah shi ma zai bar ƙungiyar. Shin koya lamarin yake? Nan ba da jimawa ba Barcelona za ta iya samun kansu a cikin kyakkyawar ranar biyan kuɗi.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.
Rahotanni sun bayyana cewa Barcelona na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Juventus, wato Adrien Rabiot. An dai jima ana raɗe raɗin alakanta ƙungiyar da ɗan wasan tsakiyar Faransa. A baya dai an yi ta raɗe raɗin cewa ya kusa rantaba hannu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Catalonia bayan ficewarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wato PSG. Amma daga ƙarshe ya tafi birnin Italiya, wato Juventus. A ƙarshen kakar wasa ta bana dai kwantiragin shi da Juventus za ta ƙare, kuma zai sake zama ɗan wasan kyauta. Hakan na iya zama dama mafi kyawu ga ƙungiyar da take son tara kuɗi domin canjin wuri. Ko da yake an bayyana cewa Rabiot zai buƙaci ƙarin kuɗin sanya hannu. Rahotanni sun bayyana cewa Bafranshan ba zai sake zama tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin ba, kuma an bayyana cewa zai sake neman wata dama a wata ƙungiyar. Barca za ta iya samun wani sabon ɗan wasan tsakiya musamman a kyauta, amma akwai wasu batutuwa da yawa da aka bayyana cewa na iya dakatar da cinikin domin kuɗin sanya hannu da ɗan wasa Rabiot zai buƙata, musamman ma kila bare dace da falsafar kocin na gaba ba. A halin yanzu dai ba a san wanda zai jagoranci ƙungiyar ba bayan Xavi ya fice daga ƙungiyar Blaugrana a ƙarshen wannan kakar wasa ta bana. Barcelona na iya buɗewa domin yin manyan sauye-sauye a tsakiyarta a kakar wasa mai zuwa, amma waɗannan sauye-sauye na iya dogara daga dabarun da hukuncin koci na gaba da zai zo.